Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 27 ga watan uku 2024. Zan nuna muku yadda ake trading da price action. So yau forex trading na yi, na yi trading forex ne. Sannan na yi analysis dina saboda kun san forex analysis gaskiya sai ka yi haƙuri, sai ka daɗe kana analysis. So shi sa ban fara bidiyon ba sai da na placing order ta, gashi na ya fara bani riba. So amma yanzu zan muku dalla dalla ta yaya aka yi wannan trading din. So abu na farko, idan kuka duba, za mu je daily. Kun san most of the time na ga muku ni a daily chart nake analysis dina. So anan idan ka duba wannan GBP USD, GBP USD, abu na farko sai da je nan Finviz. Finviz, kun ga a Finviz na duba wannan GBP da USD. GBP da USD muna ranging market saboda duk suna kurkusa, wannan 0.01, wannan kuma USD yana flat, yana flat. So me yake nufi nan a wannan situation din? Duk lokacin da kaga buyers entry, so zaka expecting sellers entry. Saboda me? Kamar ranging market ne, ranging market ne da sellers da buyers kusan ƙarfin su ɗaya. So duk lokacin da ka samu kanka a support area a downtrend, a uptrend, za ka yi buy. In ka samu ka a resistance area a downtrend, za ka yi sell. Yawwa, so nan gurin idan ka duba market na ranging ne. So bari in dan zana muku gani. Kaga abu na farko anan abin da zaka duba shine, kaga market da yau ƙasa ya zo wajen 20 EMA, sai sama. Kun gani? So da ya sama sai ci gaba tafiya ƙasansa. Da ya zo nan kuma wajen 100 EMA breaking, sai sama. So akwai expecting zai ci gaba da tafiya. Saboda me? Duk lokacin da kake a EMA na flat ko ka samu pattern, kada ka expecting ya unfolding. Ka kamar nan gurin idan ka duba nan, very tiny morning star, sorry, oh, sorry, engulfing, I mean engulfing ne nan, nan engulfing ne. Bari ku gan shi. Wannan tiny engulfing ne. Kaga nan ga engulfing nan, wannan red candle din, wannan green candle, wannan red ya yi engulfing. So maimakon market da ci gaba da tafiya, kawai sai sama. Ka gani? So da ya sama kawai sai ya ƙasa ya to wajen 100 EMA. So da ya dawo nan, so kaga yayi pencil line pattern. So ya close a daidai 100 EMA. So amma akwai expectation din cewar market zai ci gaba tafiya ƙasa, zai ci gaba tafiya ƙasa. So kun gani a daily kenan. So idan ka je 4 hours fa, in ka je 4 hours shi kuma abinda zaka gani shine mun samu pullback ne daga 20 EMA. Kun ga down trend, down trend, down trend, down trend, sai market ya ɗan yi trending, sai je pullback daga 20 EMA. So wannan pullback din, most of the time in ka samu pullback za ka samu retracement. Pullback bai cika kawai yayi reverse ba, sai ka samu retracement. Duk lokacin da market ya yi maka pullback, zai wahala kaga kawai ya yi reverse ya ci gaba da tafiya, sai ka samu mai retracement candle. Yawwa, so a nan ina expecting market ya yi retracement. Saboda me? Ya yi pullback nan, ya yi trending, ya yi after engulfing, sai unfolding. Ka gani, trend, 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 sai wannan green candle. So ina expecting market an daɗa yin ƙasa, at least koda da one candle ne. So amma a nan gurin ba wannan candle ɗin yana ƙarewa kawai za ka tafi da sellers ɗin ba, sai ka bari ka sami entry point. Sai da na bari market, ka gani, ya zo ya sake taɓa wannan 20 EMA ɗin nan, saboda shine me? Shine resistance ɗina a downtrend, wannan 20 EMA. Bari in ɗan yi zooming ku gani. Wannan 20 EMA ɗin nan shine resistance ɗina a me? A minor downtrend. Sai da market ya zo ya taɓa wannan 20 EMA ɗin, sai na tafi da sellers. Kun gani? Sai na tafi da sellers. So amma idan ka duba kuma A 1 hour me za ka gani? Shi a 1 hour abin da ya nuna maka nan kamar da double bottom ne nan, amma haɗan yi trending ɗinsa double bottom ɗin sakamakon major trend down. A kuma a daily muna consolidating, muna consolidation area. So kaga a nan gurin nan pullback ne daga 20 EMA, sorry, 50 EMA, sai ya fake breakout na 20 EMA, railway track fake breakout. So akwai yiwuwar market ya daɗa yin ƙasa, amma me kaga entry point ɗin da wannan candle ɗin ya buɗe immediately ta tafiya sama, ta tafiya sama, sai na bari ya je can gurin can sama. Ka gani, da ya zo nan sama sai na samu me? Sai na samu good entry point. Da na samu good entry point ɗina, ka gani, sai na tafi da sellers ɗina, sai na tafi da sellers ɗina. So yanzu idan zan sa take profit, a ina kamata in sa take profit? A ina kamata in sa stop loss ɗina? Kaga a daidai nan gurin nan shine take profit ɗina. A nan ya kamata in sa take profit ɗina. Stop loss ɗina kuma me? Above wannan engulfing zone ɗin, saman wannan engulfing zone ɗin shine take stop loss ɗina. Ƙasan wannan engulfing ɗin nan, saman wannan engulfing ɗin shi ma nan ba ga engulfing ba, to a daidai nan ya kamata in sa me? Take profit. Nan kuma in sa saman nan in sa stop loss, saboda akwai probability ko da market zai wahala iya breaking nan area, zai ci gaba da tafiya ƙasa. Nan kuma akwai probability idan market ya zo nan engulfing zone zai yi sama, zai yi sama. So shi yasa a ne placing din wannan order. So yanzu bari in sa stop loss dina da take profit. So kaga yanzu bari in janyo guda ɗayan nan, sai in sa stop take profit dina a nan gurin da daidai nan. Yes, kun gani, nan take profit dina ne. So sai in duba a wannan currency ne na sa take profit ɗin, TP dina. Kaga a wannan ne na sa TP dina. To sai in kwafi TP dina, na ce modify, modify order. Kaga TP na, sai in kwafe ta. Na kwafi TP na, sai yanzu wannan duk in sassa musu TP. Ka ce modify, sai kai pasting na TP ɗinka ka gani, na yi pasting, sai ce modify. Kaga TP ta shiga. Nan ma haka, ka gani, ka gani, sai in sa, sai in ce modify. Ka gani? To ko guda nawa ne da haka za ka sa TP, take profit ɗinka. Da haka za ka bi ka sa take profit ɗinka. Kun gani? So wannan bidiyon idan ya yi tsayi, a zan sa shi a YouTube channel complete. Complete bidiyon zan sa shi a YouTube channel, saboda kun ga TikTok ba sa ɗaukar dogon bidiyo. So zan sa abin da ya samu a TikTok ɗin. So idan ya yi tsayi, complete ɗin a zan sa shi a YouTube, za ku gaya ta kaya. Sai ku je YouTube channel ɗin mai suna Price Action Real Traders, a can za ku samu complete ɗin bidiyon insha Allah. Gashi nan ina ta sa take profit dina. Kun gani? Kaga da ya zo zai bani riba, zai fita, zai fitar da ni. So kun gani? Kun gani, gashi nan ina ta sa TP na.
Kun ga yanzu gaba ɗaya na sa take profit ɗina. Ok, ban gama ba. Akwai sauran guda biyu. So kun gani? Na sa take profit ɗina gaba ɗaya yanzu. Kun gani? Kun ga yanzu gaba ɗaya na sa take profit ɗina, sai stop loss. Shi kuma ina ya kamata ka sa stop loss ɗinka? Na gaya muku stop loss ɗina zai zama a saman nan. Yes, wajen 20 200 EMA ɗin nan. Nan ne stop loss ɗina. Nan ne stop loss ɗina. A nan kuma take profit ɗina. Kun gani har ya kusa ma yana yo ƙasa kusa da take profit ɗina. Yawwa, so shi ma a nan sai in bi in modifying a stop loss ɗin. Sai in duba wacce ce na sa stop loss. Yawwa, ga ta nan a tsakiya wannan. Ita na sa stop loss, sai in modify. Sai in kwafa. Sorry, stop loss ga shi nan. Sai in kwafe ta. Kun gani na kwafi stop loss ɗina, so zan bin sa. Kun gani? Stop loss. I don't know me yasa ba zai hau ba. So ma. Yes, gashi nan. So gashi nan na ta sa stop loss ɗina. Saboda masu yawan cewa ba ka sa stop loss, ba ka sa stop loss. Shi ne zan sa yanzu, gashi nan. So kun gani?
So kun ga na sa stop loss da take profit ɗina gaba ɗaya a duka odojin gaba ɗaya. Na sa stop loss da take profit ɗina gaba ɗaya a duka odojin. So kun ga yana sama yana ƙasa. So gashi nan dai yanzu na sa stop loss da take profit ɗina gaba ɗaya. Kun gani, gashi nan. So abinda idan ka zo yin trading za ka ningi kenan ko da yaushe. Ka tsaya ka dage ka samu wannan, ka samu good opportunity. Yawwa, ka samu good opportunity, sai ka trading ɗinka hankalinka kwance. So a YouTube channel ɗinmu mai suna Price Action Real Traders, idan ka je ko YouTube ko Chrome, so a ciki za ka je gashi nan Price Action Real Traders, ga channel ɗin namu. So akwai videos na Turanci da yawa a kai, akwai kuma na Hausa. Yawwa, so idan ka je a wajen videos ɗin nan, playlist videos, so a nan za ka same su. Kun gani, gashi nan yanda za ka yi registration da broker. Wannan yanda ake registration ɗin brokers ne, ga su nan na yi su suma. In kana so sai ka je ka kalla insha Allah. So in ka je wannan playlist ɗin, in na Hausa kake so za ka gan shi, gashi nan Price Action da Hausa, nan kuma duk na Turanci ne. Yawwa, so sai ka zo nan ka yi subscribing insha Allah. Duk bidiyon da muka yi za mu ninki ƙoƙari muna ɗorawa a kai. So yanzu gashi nan, za mu ɗan jira shi mu gani me zai bamu. Zai taɓa stop loss, take profit ɗinmu ko ba zai hitting ba. Sannan idan ya bamu riba ya haura $100, in dai ya wuce $100, ko da bai hitting a take profit ɗinmu ba, za mu fita daga trading. In dai har ya kai $100. Kun gani, in kuka duba margin ɗina gashi nan 151, free margin ɗina 481. So ka gani, so insha Allahu za mu ɗan jira shi mu gani ya ba mu riba. Bari in yi pausing, zan dawo in nuna muku idan ya ba mu ribar da muke so insha Allah. Yawwa, assalamu alaikum. Yes, alhamdulillahi, trading ɗina ya hitting take profit, gashi nan gaba ɗaya fita. Trading ɗina ya hitting take profit, kun gani, gashi nan. So bari mu gani nawa na samu. Yawwa, alhamdulillah, kun ga riba ta nan, gashi nan 100 $106. Kun gani? Yawwa, kun ga inda na sa take profit ɗina, gashi nan ya yi hitting. So alhamdulillah, kun gani, gashi nan. So haka ake trading da price action. Ko da yaushe idan za ka yi trading, za ka tsaya dalla-dalla ne ka samu opportunity. Ka kowane trade ya yi getting to $10. Dama trading 10 na sa, $10 plus. Trading 10 na sa, gashi nan, ka gani, $106 gashi nan. Still kun ga yana tafiya ƙasa. Kun gani, gashi nan. Na gaya muku wannan retracement ne based on wannan trend ɗin. Wannan trend ɗin na ce muku retracement na wannan. Sannan idan ka duba, na ce muku formation of evening star a nan, na expecting evening star, gashi nan tana forming. Sannan a one hour shi kuma dama a wannan candle ɗin, kaga yanzu a wannan candle ɗin na trading ɗina just 2 hours, da placing order ta 2 hours, gashi Allah ya taimake na samu dala ɗari da ɗari, dala 106 cikin ƙanƙanin lokaci. So haka trading yake da price action. So wannan yau na yi shi dalla-dalla yadda za ka yi trading a forex a computer. Kun ga gashi na haka nake trading dina. So yanzu da a ce zan sake neman wani opportunity din, most of the time dai trading bana wuce ɗaya biyu. Inda zan yi wani session din kuma sai in ci gaba da neman opportunity.
So bari in dan sake neman wani opportunity in gani ko zan sake samun wani good opportunity din. Na ga yanzu na koma daily, sai in sake dubawa. So kun ga nan yayi ƙasa, so bari mu ga wannan. So nan gashi nan kaman pullback ne nan daga 20 EMA. Wannan saura 3 minutes ya ƙare. So haka nake trading ɗina a ko da yaushe. Ga wani gurin ma. Ga nan gashi nan kaman zai double top a nan based on 4 hours. Nan kuma consolidating ne, consolidation area, amma kuma ya yi first reversal, second reversal. So bari mu canza. Ga wani gurin pullback daga So haka ake, ba gaggawa, a hankali za ka rinƙi dubawa har sai ka samu good opportunity wanda ka ga zai baka riba. Nan uptrend ne. So duk ban samu wani good opportunity ba for now. Gara ma nan gurin. Bari mu ga nan. Nan kamar trend ɗin ya ƙare ne, na so ya double top a nan. So bari mu ga nan, ga consolidation area, sai dai kuma muna between EMA, between 50 da 20.
So ina zuwa minti ɗaya. Yawwa, so ga wani opportunity na samu a nan. Duk da wannan kamar giant double top. So amma pullback ne, first pullback nan, second pullback ne. Daga 20 EMA. So amma zan bari sai yayi ƙasa, yes, kamar yanzu zan iya shiga. Zan shiga trading ɗina yanzu. Zan shiga trading kamar guda 10. Yawwa, so bari mu gani. Kun ga na shiga trading ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. So ina jin zai kai 10. Ga trading nan na shiga. Eh, a nan. So kun ga gashi nan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 ma na shiga. Eh, a nan. So a nan shi ma insha Allahu zai bani riba. So bari in nuna muku abin da ya sa na yi wannan trading ɗin. Dalilin da ya sa na yi wannan trading ɗin shine, abu na farko, idan ka duba a nan, a nan za ka duba wannan daily ɗin. Wannan daily ɗin, idan ka ɗau wannan trend line ɗin ka zana nan. Kaga in ka zana trend line ɗinka a nan gurin. Sannan kar kuma ɗauko wani trend line ɗin ka zana a nan. Ka gani? In ka zana a nan kaga yadda tsarin yake. Ka gani nan? Nan triangle ne. So amma probability zai breaking ta sama is higher. Saboda me? Za ga sama yake tunkuɗawa. Kaga nan yayi touch, nan yayi touch, nan ma yayi touch. Immediately gashi nan yana so kuma yin sama. So shi yasa kawai tafi da bias a nan. Sannan idan ka duba a 4 hours ɗin nan, wannan strong candle ɗin dole zai rejecting saboda wannan 20 EMA ɗin, kun ga ya fara ɗan komawa sama. Sannan ya ga one deviation nan, Bollinger Band. Kun gani? Sannan in ka je 1 hour shi kuma nan za ka duba, za ga pullback ne daga 20 EMA. Daga 20 EMA ya yi retracement, zai yi kama consolidating ne, red green, red green. So wannan definitely green zai. So shi yasa kawai sai in tafi da bias a nan. So bari mu ɗan jira mu gani. Eh, bari in yi pausing shi ma. Mu ga in ya fara bani riba sai in zo in nuna muku. Yawwa, so kun gani gashi nan ya fara shiga riba, na tafi $20 riba. So kun gani? So nan probability market zai sama is higher. Saboda idan kuka duba nan triangle ɗin nan, nan ina da engulfing a nan a jikin 20 EMA, ina da engulfing. Bayan ina da engulfing, sannan a market yana attempting ya breaking wannan triangle ɗin ta direction ɗin me? Ta sama. Eh, ta sama yake so ya breaking ɗinsa. Yawwa. So saboda haka dole definitely market zai sama. Yawwa, so kun gani probability market zai breaking ta nan is higher saboda wannan attempt ɗin da ya yi ƙoƙari. After market ya yi reverse a nan, kaga ya yi attempting ya breaking sai kuma komawa. So ka gani? So definitely ta nan sama zai breaking. Sannan kuma wannan candle ɗin da kake gani, wannan kamar za ka ce POE ne. So amma wannan candle ɗin dole zai yi rejecting, zai yi ƙaramin candle, maybe closing above wannan trend line ɗin. Eh, zai iya closing above trend line ɗin nan, duk da muna ranging market. Eh, so sai dai idan ya yi closing above wannan trend line ɗin, sai sake yin candle, sai ya evening star a gurin. Eh, sai sake yin candle ya evening star a gurin. So yanzu idan market duk inda ya zo daidai wajen wannan trend line ɗin, zan fita daga kasuwa. Ya bani target ɗina, ko dala nawa ya bani, iya wannan trend line ɗin ya ishe ni. Eh, sannan idan ka duba wannan shi kuma wannan EMA ɗin, wannan, sorry, nan consolidation yake ƙoƙari yayi. So shi ma da ya zo wajen 20 EMA ko wannan 2dB ɗin, wannan 2dB ɗin, so shi ma akwai probability a nan zuwa 20, zuwa wannan, ya sunan shi, sorry, Wannan trend line ɗin da 2DB. So shi ma a nan akwai probability a nan market zai iya reverse. Amma duk da kaga based on one hour, sai dai one hour nan da nan zai ƙare. Za a ga kaman kan market yana so strong uptrend based on one hour. Kun gani? So gashi nan dai yanzu zan jira shi ya bani riba. Da ya zo daidai wannan trend line ɗin nan, so a nan zan fita daga kasuwa. Eh, zan fita daga kasuwa nan. Yawwa, so gashi nan na dawo. So kun ga yanda ya tafi da riba. So da na so ya bani $50 ne. So amma sakamakon kun ga wannan candle ɗin ya ƙare, wannan 4 hours ya ƙare. Kun gani, 4 hours ya ƙare, sannan 1 hour ma ya ƙare. Eh, duk da akwai probability zai ɗan ƙara yin saman kafin yayo ƙasa. So amma ina ga a haka zan fita da wannan $30 ɗin. Kan gani, gashi nan yana yin ƙasa. Kun gani tana raguwa. So tunda nan ya zama consolidation. Eh, so ina ga da $30 ɗin nan zan fita. Tunda ya bani riba ta, na yi trading guda session biyu kenan yau. Eh, na yi session guda biyu, na safe da na yamma, gashi nan. So kuma duk ga bidiyon nan yanda nake wannan analysis ɗin, gashi nan. So wannan zan sa shi a YouTube channel ne, duk mai buƙata insha Allahu. Sannan akwai TikTok account ɗinmu, shi ma yana nan, za ku same shi, akwai videos da yawa. Wanda muke hawa live duk ranar, wannan ya sunan shi, duk ranar weekend. So shi TikTok account ɗin bari mu buɗe muku ku gani. Ku gan shi TikTok. Wani, so kun ga kamar yana so ya reverse. So amma kafin ya reverse ya kamata a ce ya taɓa wannan trend line ɗin. Ya taɓa wannan trend line ɗin, sannan sai ya rejecting, ya reverse. Yawwa, so in ka je profile na wannan TikTok account ɗin, in ka je profile, so za ku gan shi, gashi nan akwai videos da yawa a ciki. Thousands, sorry, hundred of videos, ba thousands ba, hundred of videos suna nan a ciki da yawa. Duk sun yi bayani akan price action ne. Za ku ga gashi nan trading kala kala. So wannan shine profile, gashi nan, ka je kai searching a TikTok Crypto Forex Traders. Crypto Forex Traders. Za ku gan shi, gashi nan ga logo mu nan, Price Action Real Traders. Yawwa, haka za ku gan shi. Price Action Real Traders. Ina jin za mu mayar da sunan group ɗin namu ma Price Action Real Traders. Insha Allah. Sunan wannan account ɗin za mu canza shi kuma kawai Price Action Real Traders. Yadda muke amfani da ainihin sunan mu na YouTube channel. So nan duk ga videos nan da yawa a cikin wannan TikTok account ɗin. Kun gan su? 100, in kana dubawa za ka gani. Duk masu mahimmanci ne wanda za su ilmantar da kai. Kun gani, wannan duk za ku ga ɗalibai ne masu ke analysis da kansu. So sai a je a duba shi ma, insha Allahu za a samu alfanu sosai. So kun gani still market yana bani $32. $32, kun gani still yana ɗan yin ƙoƙarin ya sama da. Dama ƙa'ida ya kamata a ce ya yi rejecting daga wannan, ya sunan shi, Wannan trend line ɗin, sannan sai market ya ci gaba tafiya. Nan kuma ka duba, gashi nan na gaya muku akwai probability da breakout ta sama. So kaga idan kana trading breakout kuma, me ya kamata ka yi? Masu trading pattern, gashi nan pattern ya fita ana. Very nice pattern. Tun daga nan za ka gani, in dai ka iya trading pattern, in dai ka san pattern. Yawwa, daga nan ka gani, ka ga pattern ɗinka, ka gani, ka gani, ka gani, ka gani. In ya break out, sai ka me? Sai ka bari ya dawo ya retesting, sai ya ci gaba da tafiya sama. After idan kana break, in kana trading din breakout na pattern. Yawwa, so kuma a nan shine take profit ɗinka nan in kai placing order, ko nan high ɗin nan, high ɗin nan, high na nan in ka tafi da bias, shine take profit ɗinka. Sannan stop loss ɗinka shi kuma low na nan. Yawwa, shine stop loss, nan kuma take profit, saboda da bias za ka tafi in yi breaking ta sama. Yawwa, in yi breaking ta sama, ka gani, haka pattern yake up, in ya zo down, ya je up, ya zo down, sai break out, sai dawo ya retesting, sai ka tafi da bias. So nan ne za ka take profit naka, nan kuma ka sa stop loss a ƙasa. So in trading pattern kake kenan. So kun gani, gashi nan dai, ikon Allah, abinda nake gaya muku, kun gani ya tafi $40. Kun gani? Kun gani? So kun gani haka yake. Yawwa, so kun gani, so still dai yana ta fluctuation, amma ina ga kawai zan fita haka. Kun ga kusan ma kamar ya taɓa. Eh, gashi nan kusan kamar ya taɓa yayi rejection. Kun gani? Kun gani, gashi nan kamar ya taɓa yayi rejecting. Ok, bai ƙarasa ba, saura kaɗan ya taɓo. Amma fita zan yi, gashi nan tunda ya tafi $35 is okay. So alhamdulillahi, gashi nan ya tafi 40 ma. Kun gani ya ta fluctuating. So bari mu fita kawai da riba ta. Kun ga yau na samu wajen dala 150, kusan dala 150 yau na samu. So kun gani, gashi nan na ta fita. So masha Allahu. So kun gani, yau na samu dala, na ribatawa $142, $142. Kun gani? So masha Allahu. So haka price action yake, in dai har ka iya, ka iya kawai. Eh, insha Allahu. So lamba ta 08034673856. Masu buƙatar training su ɗan yi haƙuri, muna karatu da wasu ɗaliban. Idan mun gama, insha Allahu za mu buɗe training, za mu buɗe registration. Na gode, sai anjima.